Bidiyon wata yarinya da ya ta yawo a social media na fidda tsiraicin. Malam, wani kira za ka yi ga 'yan mata masu aikata ire-iren wannan hali da kuma mazan da ke fitar da tsiraicin matan su ma?
To, ni kawai Ƙur'ani za mu koma mawa. Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya ce wa
Man za mu ce kamar a jihar Gombe, duba da yanayin wannan malamin, jam'iyya ta dakatar da shi daga kujerar gwamna, ba a ba shi damar tsayawa takarar gwamnan jihar Gombe ba. Amma kuma duba da yadda malamin ya dawo yana son kujerar yanzu, duba a da mutane suna ganin kamar malam baya son kujerar, kuma yanzu an ga cewa jam'iyyar ta dakatar da shi daga kan kujerar gwamna, amma malam yana ta ƙoƙarin yadda za a yi ya samu wannan kujerar. Shin malam, me yasa wannan abu?
A'a, to an yi kaga ba ni ne nake nema ba, amma ai zan iya cewa wani abu, amma ba wai kan Pantamin shi karan kansa ba.
Bidiyoyin da kake na wa'azi na kwanakin baya, so da tari muna jin malam yana magana akan rashin tsaro da kuma kira a yi adalci. Sai dai ba mu taɓa ji malam ya kama sunan wani ɗan siyasa ko ya magana akan wani ɗan siyasa ba. Amma a yanzu za ga wasu malaman suna bidiyo suna maganan suna da hannu domin a faruwan samun tsaro kamar hanyar Abuja, hanyar Birnin Gwari, suna ba da gudunmawa sosai wajen domin a samu tsaro. Shin malam, ko kuma kuna da wani abin cewa akan wannan lamarin?
Alhamdulillahi, gaskiya ni ma ina da ta cewa. Baiwa akwai ɗan sandan da zaka samu da bindigan da tun kafin a auri uwar shi, tun daga baiwa ƙasar yanci bindigar take. Shi kuma wancan ɗan ta'adda an ƙera ta last week ya mallake ta. Ni ne tsohuwa in je in tari mai sabuwa, ai kaga mutum.
To malam, ta yaya za a rage yawaitar shaye-shaye na matasa, wanda za mu iya cewa yanzu su ma matan sun ɗauka, kamar za mu ce shisha, wanda za ga matan yanzu wasu su ma suna bin samari har gida suna wannan shaye?
To, wannan hanyar da za a bi a rage wannan amana ce ta hukuma.
Malam, menene sirrin nasarar ka a rayuwa?
Ni babban sirrin nasara ta a rayuwa abubuwa ne guda uku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ma malam alƙali barka da zuwa. Da farko, duk da masu kallo da sauraro sun san wannan fuska, a yau muna tare da Sheikh Alƙali Zaria. Amma dai bara ku ji ta bakinsa. Muna so malam ya ɗan mana a taƙaice, ya ɗan bamu ɗan taƙaitaccen tarihin rayuwar malam.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Alƙali Abubakar Salihu Zaria. Ni ɗaya ne daga cikin 'ya'yan Alaramma Malam Salihu Zaria. Kuma an haife ni a number 83 Aminu Road, Tudun Wajen Zaria. Na yi nursery school ina a Isa Abdulkarim Memorial Nursery and Primary School. Na yi primary school a Isa Abdulkarim Memorial Nursery and Primary School. Na yi secondary na a Kulliyatul Dirasatul Islamiyya na Aliya wacce take Zaria, ita ce Sheikh Abubakar Mahmud Gumi College of Higher Islamic Studies. Daga nan na wuce FCE, Federal College of Education Zaria, wacce ta koma Federal University a yanzu. Daga nan na samu admission direct entry a ABU, na karanta Islamic Studies. Daga nan na wuce Jami'a Ifriqiya na Alamiya wacce take birnin Khartoum a cikin Sudan don ɗora masters ɗina. Abin da ya faru ya faru dai, gani na dawo nan gida Najeriya. Na fara karatun addini a gaban mahaifina Alaramma Malam Salihu, domin alaramma ne mahaddacin Alƙur'ani, makarancin Alƙur'ani, marubucin Alƙur'ani. Daga nan na yi karatuttuka wurin wasu maluma da dama. Kurkusa akwai Malam Umar na Lungu, akwai Malam Adam Nefu, akwai Malam Musa Sahabi, akwai Malam Mai Bala'i Galle su da sauran malamai da lokuta ba zai ba mu dama ba. Sannan na yi aikin gwamnati, na yi aiki a biro, na kuma yi shari'a na hukunci, wanda shine sanadiyyar da ake kira na da suna Alkali Abubakar Salihu Zaria. Ina da mata biyu kuma ina da yara. Wannan shine tarihi na a takaici.
Na'am malam, a irin wannan lokaci ta ya mutum zai iya kare kansa daga aikata alfasha?
To, hanyar da mutum zai bi ya kare kansa wurin aikata alfasha suna da yawa. Abu na farko shine mutum ya nemi ilimi, domin ba a barin saɓan Allah da jahilci. Dole wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Bai halasta ga wani musulmi ya aikata wani aiki sai ya san wani hukunci Allah da manzansa suka yi, halal ne ko haram ne. To, ta dalilin karatu mutum zai bar aikata saɓo.
Wannan ita ce hanya mafi sauƙi. Na biyu kuma jin tsoron Allah. Na uku, nisantar miyagun abokai ko zama da mutanen banza. Wannan shine ala taqsir.
Na'am malam, kaman a cikin satin nan za mu ce bidiyon wata yarinya da ya ta yawo a social media na fidda tsiraicinta da ta yi. Malam, wani kira za ka yi ga 'yan mata masu aikata ire-iren wannan hali da kuma mazan da ke fitar da tsiraicin matan su ma?
To, ni kawai Ƙur'ani za mu koma mawa. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batana. Kada mu kusanci alfasha wacce ta bayyana da wacce ta ɓuya. Fa nadratun fa ibtisamun fa ibtikarun fa kalamun fa mau'idun fa liqa'u. Ai daga kallo ne dukkan wata alfasha sai mutum ya kalla. Fa ibtisamun zai yi murmushi, fa ibtikarun zai yi tunanin ya za a yi shiga cikin matsalar, fa kalamun har mutum ya magana, fa mau'idun har ai alƙawari, fa liqa'u sai a haɗu. Wannan aikin aiki ne da ya shafi ɓangarori daban-daban. Abu na farko, hukuma za shiga ciki, domin halin da al'umma suke ciki a yau, hukuma na da goyon baya da gudunmuwa da take bayarwa kashi 90%. Ni ban isa in hana wani abu ba, iyaka in karanta aya Alƙur'ani da hadisin Annabi, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Amma ita hukuma tana da ikon ta ce a yi a yi, a bari a bari, saboda ita Allah ya danƙa wa amana ta shugabanci a hannunta. Abu na biyu, iyaye. Amana ce Allah subhanahu ta'ala ya ɗora wa iyaye su ji tsoron Allah, su bai wa 'ya'yansu tarbiyya. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Abu na uku, society. Dole sai na ji ɗan wane ɗana ne, shi ma sai ya ji ɗana ɗan shi ne. Abubuwan da iyayenmu suke kai da wanda ake ganin ba wayewa ba ne, yau an wayi gari uwa ɗaya uba ɗaya, wa bai isa ya hukunta ɗan ƙanin shi ba, ko kuma ƙanin uba bai isa ya hukunta ɗan wansa ba. Yanzu ka ji ana cewa ‘yan ƙato da gora ne za su raba mu da su, ko kuma haɗa a police station, ko ran Litinin za mu shiga kotu. Ire-iren waɗannan abubuwan su ne suka damalmala mana tarbiyyar mu, suka lalata mana al'adar mu, suka ruguza mana addinin mu. Wannan shine nasiha da nake yi: hukuma ta sa hannu, iyaye su dage, malamai su faɗakar, sa'annan society su ba da gudunmuwa. Kowa ya yarda cewa za a iya hukunta ɗansa in ya yi ba daidai ba.
Na'am. To malam, ta yaya za a rage yawaitar shaye-shaye na matasa, wanda za mu iya cewa yanzu su ma matan sun ɗauka, kamar za mu ce shisha, wanda za ga matan yanzu wasu su ma suna bin samari har gida suna wannan shaye?
To, wannan hanyar da za a bi a rage wannan amana ce ta hukuma, domin mai siyarwa dai baka isa ka hana shi ya siyar ba in ba hukuma ce ta hana shi ba. Kuma duk yanda mai sha ya kai ga sha, in bai da inda zai siya kuma bai da wanda zai siyar masa, to kaga ba halin ya sha. Saboda haka hukuma ce za ta ƙara dagewa gwargwadon hali. Hukumar kula da fasa ƙwauri ta ƙasa, wato ita ce NDLEA, tana iya ƙoƙarinta, amma gwargwadon hali shi mai ɓarna yana da hanyoyin da yake yin ɓarnarsa. Saboda haka su suna iya ƙoƙarinsu, su kuma mabarnatan su suna iya nasu ƙoƙarin wurin ƙaddamar da wannan abin. Babban abin da zai taimake mu fa shine tsoron Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ya ku da ku imani, in har kun ji tsoron Allah, Allah zai sama muku mafita. Ta yaya za mu ji tsoron Allah? Wani na sai da shisha a cikin anguwa, ko kuma yana shan shisha a cikin anguwa, saboda ba ɗana ba ne, ba ƙanina ba ne, ba ni da iko da shi, shikenan ya je ya ji abin da ya ga dama. Da haka wata ran ɗana zai ga yana sha, shi ma zai sha. Da haka wata ran ɗan uwana zai ga yana sha, shi ma ya sha. Da haka wani makusanci na zai ga yana sha, shi ma ya sha. To idan ba mu dawo da wannan al'adar tamu ba, ba mu dawo da wannan kyakkyawar ɗabi'ar ta cewa ɗa na kowa ne, bawa sai mai shi ba, to babu ranar da za mu fita daga cikin wannan musiba.
Na'am malam. Idan muka dawo ɓangaren rayuwa, za mu iya cewa malam, menene sirrin nasararka a rayuwa?
Ni babban sirrin nasara ta a rayuwa abubuwa ne guda uku. Abu na farko, na tsaya matsayina da Allah subhanahu ta'ala ya ijiye ni. Ban taɓa canzawa daga yanda nake ba. Duk wanda ya san ni, duk inda na fito na kan faɗi cewa mahaifina Alaramma Malam Salihu shi ya haife ni, kuma ina alfahari. Gidanmu gidan almajirai ne, kuma da almajirai ana karatun allo, ana karatun zaure. Na yarda da matsayin da Allah subhanahu ta'ala ya mini. Na biyu, ina ƙoƙarin baiwa kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Duk wanda yake da matsayi ina bashi matsayinsa.
Malamina ne kai, matsayinka daban. Mahaifina ne kai, matsayinka daban. Ka girme ni ne, matsayinka daban. Abokina ne kai, matsayinka daban. Ƙanina ne kai, matsayinka daban. Wato abokin mu'amala ne na hulɗa, matsayinka daban. Ban shiga da hulɗar wani cikin wani. Wannan yana cikin abin da ya taimake ni. Abu na uku cikin abin da ya taimake ni, gaskiya babu fushin iyaye a tare da ni. Gwargwadon hali na wa iyaye na biyayya, mun rabu lafiya. Gwargwadon hali na wa malamai na biyayya, mun rabu lafiya. Kuma akwai waɗanda suke raye, akwai waɗanda suka mutu. Duk wani wanda ya taɓa mu'amala da ni ta almajirci a cikin malamai, ina girmama su, ina mutunta su, kuma ina musu biyayya gwargwadon abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi. To ina tunanin waɗannan su ne hanyoyin da na bi na cin nasara a rayuwata.
Na'am malam. A bidiyoyin da kake na wa'azi na kwanakin baya, sau da tari muna jin malam yana magana akan rashin tsaro da kuma kira a yi adalci. Sai dai ba mu taɓa ji malam ya kama sunan wani ɗan siyasa ko ya magana akan wani ɗan siyasa ba. Amma a yanzu za ga wasu malaman suna bidiyoyi suna maganan suna da hannu domin a faruwan samun tsaro kamar hanyar Abuja, hanyar Birnin Gwari, suna ba da gudunmawa sosai wajen domin a samu tsaro. Shin malam, ko kuma kuna da wani abin cewa akan wannan lamarin?
Alhamdulillahi, gaskiya ni ma ina da ta cewa. Wato kusan Allah ya kawo mu wani zamani ne na jarrabawa. Wannan social media na masu ɗaukan karatukan nan ba su cika ɗaukan alkhairi ba. Kowa yana duba abin da ya daidai da zuciyarsa ne, ko kuskure ko wani abu da aka soka shoulder wanda zai yada ya samu followers, ya samu sharers, ya samu comments. Kowa abin da yake dubawa kenan. Amma ba wani janibi gwargwadon hali wanda ni na sani wanda ban yi magana a kai ba. Idan shugaba ya yi abin arziki, nakan fito in faɗa. This week ɗin nan ai na yaba wa mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani. Ta ina na yaba masa? Lokacin da aka cire Imam Khamis Al-Misri daga limancin Juma'a na bypass, gwamna ya iya ƙoƙarinsa wurin daidaita wannan matsala tsakanin Imam Khamis Al-Misri da wato mutanen masallaci da waɗanda matsalar ta shafa. Haka ake son shugaba, kuma na yaba masa. Amma da yake abin alkhairi ne, ai ba a yada ba. Amma da wani kuskure gwamna ya yi, na fito na faɗi cewa gwamna ya yi kuskure akan kaza, ina tabbatar maka kafin ka soka daga wannan gurin, in Allah ya sama da mutum 1000 sun yi comment, sama da mutum 1000 sun yi sharing, sama da mutum 1000 an yi duk abin da za a yi. To ina yaba wa wasu daga cikin shugabanninmu kamar nan kurkusa, wato ɓangaren 'yan sanda, ina yaba musu 100%. Ɓangaren sojoji ina yaba musu 100%, suna iya ƙoƙarinsu. Wasu kayan aiki ne ba su da shi, wasu umarni ne ba a ba su ba, tunda aikinsu obey before complain ne, sai ka yi biyayya sannan duk complain ɗin da za ka yi ya biyo baya. To su suna ƙarƙashin shugabanci ne, to sai an ce su yi za su yi, sannan sai an baka kayan aiki za ka je ka tara abokin adawa. Baiwa akwai ɗan sandan da za ka samu da bindigan da tun kafin a auri uwar shi, tun daga baiwa ƙasar yanci bindigar take. Shi kuma wancan ɗan ta'adda an ƙera ta last week ya mallake ta. Ni ne tsohuwa in je in tari mai sabuwa. Ai kaga mutum ba a dama mishi kunun omo ya sha ba da zai je ya tari mala'ikan mutuwa gaba da gaba ya ce za su tafi lahira. Ina yabawa wato NSA Malam Nuhu Ribadu. Alhamdulillah, tsakani ga Allah, shi wannan al'amari na tsaro Allah ne mai tsarewa. Iyaka akwai gyare-gyare ne da suke da buƙata su yi na wannan amanar da Allah ya ɗora musu. Kamar yadda na sha faɗi, Allah sai ya tambaye su ranar tashin alƙiyama. Amma wallahi gwargwadon hali, duk sanda suka ji wani abu, duk sanda suka ji wani abu wanda ya shafi matsalar tsaro, suna iya ƙoƙarinsu, tunda ba ko ina ne su za su je ba, umarni za su bayar da wakilci. To wani wakilcin yakan tafi a daidai, wani wakilcin kuma yakan tafi ba yanda su suka so ba. Ina yaba musu, nima nakan kira suna in sun yi abin yabawa, nakan kira suna idan sun yi abin da wanda yake na cutarwa ne.
Na'am, to malam, kaman idan muka dawo ɓangaren siyasan a halin da ake ciki a yanzu a ƙasar, kamar za mu ce kamar a jihar Gombe, duba da yanayin wannan malamin jam'iyya ta dakatar da shi daga kujerar gwamna, ba a bashi damar tsayawa takarar gwamnan jihar Gombe ba. Amma kuma duba da yadda malamin ya dawo yana son kujerar yanzu, duba a da mutane suna ganin kamar malam baya son kujeran, amma an takura mai ne. Amma kuma yanzu an ga cewa jam'iyyar ta dakatar da shi daga kan kujerar gwamna.
Amma malam yana ta ƙoƙarin yadda za a yi ya samu wannan kujeran. Shin malam, me yasa wannan abu?
A'a, to an yi kaga ba ni ne nake nema ba. Ni yanzu ba zan yi wa Malam Pantami kutse akan abin da ka faɗa ba. Abin da ka jiyo daban, ni abin da na jiyo daban. Kaga ni ɗan Kaduna ne, Malam Pantami ɗan Gombe ne. Matsalar mutanen Gombe, 'yan Gombe za a tambaya. Matsalar mutanen Kaduna, mu 'yan Kaduna za a tambaya. Matsalar abin da ya shafi Najeriya gaba ɗaya, to da yake ni ɗan ƙasa ne, zan iya shiga. Amma misali a ta Gomben ma ai zan iya cewa wani abu, amma ba wai kan Pantamin shi karan kansa ba. Abin da suka yi wannan tsakaninsu 'yan jiha ne. Ya fito takara a matsayinsa na wanda aka ce ana ganin ya dace ya fito, ko shi ya ga ya dace ya fito a karan kansa, ba laifi ba ne, because he is Nigerian indigene, ɗan ƙasa ne shi, yana da hurumi, yana da iko ya fito takara. Sa'annan kuma idan an masa ba daidai ba, yana da ikon da zai fito ya kare kansa a matsayinsa na wanda ya san abin da yake yi. He is well educated, ba gidaje ba ne. Both side, da Arabic da boko, Sheikh Isa, Professor Isa Ali Pantami yana da masaniya akan gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi. Saboda haka ba laifi ba ne in ya ga an mai ba daidai bai fito ya nemi haƙƙinsa. Dokar ƙasa ta yarda, shari'ar Musulunci, da yake mu musulmai ne, ya yarda. Kuma shi a karan kansa ya ga yana da ikon ya je nemi haƙƙinsa, wannan ba laifi ba ne. Sai dai a ƙarƙashin wannan, wanda aka ce an baiwa shi ma ba zan rasa abin da zan jefa masa ba. Cewa an bashi ai ba shi ke nuna ya zama gwamna ba, domin qulillahumma malikal mulki, Allah shine mamallakin duk wani mai mulki. To amma ya za ka gane ka sai ce tutil mulka man tasha, Allah na ba da mulki ga wanda ya so. Ai a Kaduna kamar Malam Uba Sani ai yana so ya koma, ko kamar a Katsina Dikko Radda yana so ya koma, Zamfara Lawal Dare yana so ya koma, haka ne ko? Kano Abba Gida Gida yana so ya koma, Kebbi Ƙauran Gwandu yana so ya koma, Sokoto Alhaji Ahmadu Alu shi ma yana so ya koma, da sauran jihohi gabaki ɗaya. To ni babban nasiha da muke musu, su gyara tauhidinsu, su yadda cewa Allah ne ke ba da mulkin. Ba wai wani dan ya ce na tsayi da kai shi kenan ka zama gwamna ba, a'a, ba shi ba ne. Mu da ranmu da lafiyar mu a nan Najeriya, a jihar Kogi, Prince Audu an yi zaɓe, an ce ya ci zaɓe, ya mutu. Har mun masa wasu baitoci: ko a Kogi an yi zaɓe, an sake baki da leɓe, rantsuwa za a yi a keɓe, rayuwa ta an ka cuɓe, kuma ya tafi ba da jiniya ba. Gashi da gwamna ne, amma ka aka kai shi kabari ba jiniya ba wayo wayo.
Amma malam ya taɓa waƙa ne ko bai Kai.
Wane? A ba shi zaka tambaye ni ba. Baiwa ne, kowa da irin baiwa da Allah masa. Yanzu kana zaune zan iya waƙe ka nan da kake gani na.
To a ɗan man ko baiti biyu.
A to ai ban san sunan ka ba.
Sunana Usman.
Sani Usmanu.
Na'am.
Ma'aikacin gidan rediyon Mano, wanda suke binciken a ba mu a ba mu. Ga Usmanu tare da Abubakar namu a filin tambaya, kowa da namu. Allah ka ba mu namu.
Amin ya Allah. Allah ya ƙara lafiya.
Allahumma amin.
Allah ya ƙara lafiya. Mun gode malam.
Allah ya dace da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi.